أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shiri na shida cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Usmanu.
Malam, mai tambaya na farko yana tambaya akan washin mai ciwon shuga zai iya ajiye azumi?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu jin mu, ganin mu, sauraron mu, ina mana barka da shan ruwa, ina kuma mana barka da warhaka. Ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ciwon suga ɗaya ne daga cikin ciwuwuka waɗanda suke damun al'umma da yawa a wannan zamani. Kuma malamai sun yi magana akan matsayin yin azumin mai ciwon suga. Sun kuma kasa shi zuwa gida-gida. Akwai wanda ya kamata ya azumi, akwai wanda zai iya barin azumi, ya danganta ga yanayin ciwon nasa ne.
Na'am na'am.
A duk wanda yake ciwonsa mai sauƙi ne, ciwon da misali in allura ne sau ɗaya kawai ake yi a rana, ko kuma in magani ne zai iya tsara shi yadda zai sha a lokacin futur, ana nufi buɗe baki, da kuma lokacin suhur.
sha
Kuma hakan ba zai shafi lafiyarsa ba. Kuma wannan ba zai sa ciwon ya hauhawa ba. To wannan malamai suka ce lalle zai yi azumi. Amma wanda ya zamto cewa yana da wani tsarin shan magani wanda dole ya ratsa da yini, ko kuma tsarin allura wanda dole ya zamto cewa ya ratsa da yini, rashin yin haka kuma zai iya sa ciwon nasa ya ci gaba da hauhawa, ya ƙara caɓewa. To irin wannan shi zai iya ajiye azumi. Idan zai iya warkewa ko ana sa ran tsammanin zai iya warkewa, sai ya jira bayan fitan watan Ramadana sai ya rama azuminsa. Idan kuma ya zamto cewa an riga an ɗeba tsammani, lissafi ko irin na likitoci ma, shi ba maganar tsammata masa waraka, sai dai kawai ci gaba da rayuwa a haka, to wannan shi kenan, sai ya ci gaba da ciyarwa.
waraka,
Kamar dattijo wanda ya tsufa, wanda ba magana kuma ya sake dawowa jikinsa ya ƙarfi.
Gaskiya ne.
To shi ma sai ya ciyar. Hakan nan marasa lafiyan da rashin lafiyarsa ya riga ya dagwargwaje shi, ko mai ciwon ulcer ne wanda shi ma ta zamto chronic da dai sai dai ya ci gaba da rayuwa a haka, ko ma wani ciwon da ba wannan ba wanda dole dai ya ci gaba da ya sha magani a cikin yini, to shikenan sai ya ciyar. In har ya zamto cewa likita amintacce musulmi da ya san girman azumi da alfarmar azumi shi ne ya dubi lafiya, sai kuma girbi ya dubi girman umarnin Allah da girman azumi a musulunci, ce to fa sai dai a haƙuri a haka.
Gaskiya ne.
Amma ba kawai wani likitan da bai san girman Allah ba, bai san girman azumi ba, kawai shi dama yana ganin wahalar da kai ake yi, in dai dan wannan ne ma zai ce kawai ka ci gaba da shan ruwanka. To ba irin wannan ake saurarawa ba irin wannan gurin. Saboda haka irin wannan fatawar dole ya zamto cewa a haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin malamin addini Shi ce ga mahangar addini, shi kuma likita shi zai yi bayani a kan jikin mutumin da kuma abin da ake hangawa ko ake tsammata masa ko kuma iya lissafinsa da bisa iliminsa na harkar likitanci.
da likita.
Dole a tambaye shi a wannan gurin, shine ahlul zikiri. Shine Allah ya ce a tambaya a wannan gurin, fas'alu ahlul zikiri in kuntum la ta'lamun, fas'al bihi khabira. A nan gurin shine khabir, shine gwani, shine gogegge. Shi ko malamin addini sai ya ɗora hukunce hukuncen shari'a akan wannan fatawar tasa.
akan fatawarsa.
Wallahu ta'ala a'lamu. Saboda haka kaga dole ya tuntuɓi waɗannan ɓangarori guda biyu. Shi ya saka Likitoci da malamai wani lokaci ɗan juma ne da ɗan Shi aro Imam al-Baihaqi cikin littafin Manaqib Shafi'i ya rawaici zance daga Imam Shafi'i cewa Imam Shafi'i yake da cewa kada ka yadda ka zauna a gari ko a gurin da babu malamin addinin da zai ringa baka fatawa akan lamuran addininka, wanda shine mai ƙara fayyace maka alaƙar ka da Ubangijinka, ko kuma likita wanda zai ringa baka bayani akan lafiyar jikinka.
Da ɗan jummai, na'am.
Kaga wannan yana dealing ne da physical jikinka, wancan kuma yana dealing da psychological and spiritual abin ɗinka, lamuranka. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma tana tambaya ne akan, malam, wai shin ya halatta mutum ya sayi magani, ta sha magani domin tsaida al'ada don samu ta yi azumin ta cikakke?
To, duk yawan tambayoyin na Malam Usman ko ka haɗa su guri guda ne na harkar likitoci ne.
Harkokin likita.
Shi ma wannan dole yana da alaka da harkar likitanci. Malaman musulunci cikin littafin Al-Insaf, ɗaya daga cikin manyan littafai na mazhabar Hanabila, cewa sun ambata cewa ya halatta mutum ko mace ta sha magani lidaf'il haidi aw li ta'akhkhurihi, saboda ta kora haila ko kuma ta jinkirtar da shi. Tun a can suka ce, amma da sharaɗin wannan abun in ba zai iya cutar da ita ba.
Allahu akbar.
Don ka san kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa.
Ba cutarwa. Haka ne.
Duk wani abin da mutum zai yi ya cutar da jikinsa, ko da a ganinsa jikin nasa nasa ne, to amma jikin nasa ai ba nasa ba ne ba, na Allah ne.
Allahu
Saboda haka haramun ne ya cutar da abin da yake jikinsa.
Jikinsa.
Bin Baz da ma malaman zamani suna ta ci gaba da ba da fatawa kan abin da shi ma Bin Baz zai ba da fatawa a kai, kamar Lajnatu Da'ima da sauran malamai duka sun tafi akan cewa mata ya halatta su sha maganin da zai jinkirtar da musu da al'adarsu, amma da sharaɗin nan ma sai in hakan ba zai iya shafar lafiyarsu ba. Dole a nan gurin in suka zo mu ce, to je ki tambayo mana likita me ya ce. Idan ya ce zai cutar, bai halatta ba.
Shikenan.
Idan ya ce ba zai cutar ba, to mu ma a mahanga ta musulunci ba mu da matsala da wannan abu.
Ba zai cutar.
Amma kai malamin addini, kan abin da ya shafi lafiyar jiki, tunda kai ba likita ba ne ba, ko musulunci ya hana wani ya ringa tsoma baki kan abin da ba fagensa ba.
Haka ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Abu Dawud da Ibn Abi Shayba cikin Al-Musannaf suka rawaita cewa manzon Allah shi man tatabbaba wa lam yu'rafu anhu at-tibbu fa huwa daminun. Dukkan mutumin da ya kutsa a cikin lamarin harkar lafiya, alhali shi kuma ba likita ba ne ba, ba masani ne kan harkar lafiyan ba, sai ya zamto yayi kure, wani abu ya je ya dawo, wanda ya bashi wannan zancen ko bayanin ya iya cutuwa, fa huwa daminun, shine zai ɗauki consequence. In ma za a iya kai shi kotu ya tilasta shi ya biya Wannan abin da ya jawo na Na salwantar rayuwa ko kuma wani abu.
Sai a kai shi. Na salwantar rayuwa.
Saboda haka shi yasa ana so mutum ya wa yaqifu inda haddihi, kowa ya dinga tsayawa a gurbinsa. Ka san, Malam Usman, wani lokaci mutane suna tsoma baki kan abin da ba su da masaniya a kai. Yanzu ɗau misali harkar folio da aka yi ta yin rigima a nan ƙasar. Babu dalilin wannan rigima da aka yi. Duk duniyar nan ana ta yi, amma Najeriya na kasan mu ake so a halakar gaba ɗaya. Aka yi ta maganganu, aka yi ta rigima, aka yi ta faɗa da juna, kuma ƙarshe a ƙarshe an zo duka ana ci gaba da yi. Bai dace ba, tunda akwai likitocin musulmai yanda muke zuwa a su faɗa mana lafiyar jikinmu da bayanai akan cututtukanmu, mu yadda mu amince duk abin da suka faɗa mana. Kamata yi mu amince, in dai ba wani abu ne ya bayyana mana cewa an yi mana wani tushe ko an mana wani kwange ko an haɗa baki da su an yi mana wani adalai abu na zalunci ba.
A gaskata.
Wallahu ta'ala alam. Na'am, Malam Usman.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba, ita ma malam har yanzu dai harkar likita ne.
To.
Wai shin malam, mai cutan sikila za ta iya shan ruwa ita ma? Ta ciyar kenan.
Duk da hukuncin ɗaya ne. Inda mutum ya fahimci amsar da na bayar akan mai suga da wannan na harkar hailar, duka wannan dai shi ɗin ma za a sake a ɗorawa akan wancan ne. Saboda Ita mai sikila nan ma sai a tambayi likitoci, shin jikinta zai iya ɗaukan azumi?
Azumi, eh, ƙwarai.
Shin akwai dabarar da za a iya samarwa ta yi azumi?
Haka ne.
Shin za ta iya jure ma azumi?
Na'am.
Idan akwai wani tsarin da za a iya ɗora ta a kai ta yi azumi, to lallai ta yi azuminta. Idan kuma za ta iya warkewa, za ta samu sauƙin da za ta iya rama azumi, amma azumin ne ya zo mata a cikin yanayin cuta, to nan ma idan aka fita azumi sai ta rama azuminta, domin ita marasa lafiya ne.
Na'am.
Marasa lafiya in zai iya ramawa, Allah ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra.
Maridan. Min ayyamin ukhar, gaskiya ne.
Duk wanda yake maras lafiya ko yana halin tafiya, to shikenan sai ya rama a wasu kwanakin da ba waɗannan ba wanda ya sha ruwa a ciki.
Ai.
Idan kuma su likitocin suka ba da bayanin akan cewa ita ɗin ma dai ba za ta iya yin azumin ba ko ba zai iya yin azumin ba, shi mai cuta ko mai cutar sikilar mace ko namiji, nan shi ma idan ya ce sai dai a yi ta lallaɓawa a haka, shikenan sai ya ciyar.
Haka.
Sai zamto fatawar wa alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Fidyat. Na'am. Huwa khairullah.
In ji Abdullahi dan Abbas yake cewa wannan gabar a cikin wannan ayar tana nufin dattijo ne wanda yake shekaru ya ci masa, ya riga ya yi rauni, jikin ba zai iya jure ma yin azumi ba.
Na'am. Shekaru ya yawa.
Kada a takurawa dattijai, ya zamto cewa a matsa musu sai sun yi azumi in har jikin ya riga ya yi rauni.
Ta yi nauyi.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Sai mai tambaya na gaba, malam, na tambaya ne akan ina da kuɗi na wanda ya kai nisabin a cire masa zakka.
Na'am.
Amma kuma malam bai shekara ba. Zan iya cirewa?
Kamar yadda a cikin tambayar sai faɗa, haka lamarin yake. Shi ita zakka yadda ake cire ta, dole in abun ya kai nisabi sai shekara ta maimaituwa wannan kuɗin yana nan a matsayinsa na nisabi, ya da ya kai nisabi zuwa sama sai a cire masa zakka.
Kuɗin. Na'am. Na'am.
Kamar yadda wannan bawan Allah mai wa wato ƙaunar ya yi wannan aikin alheri na zakka, ƙaunar ya amfanar da mutane, ko duba da wani yanayi da ake ciki na ƙunci, yana ganin cewa ga wani ajiyar Allah a gurinsa domin hakkin talakawa ne.
Da ake ciki ƙwarai sosai. Gaskiya ne.
Ya kamata mutane su sani cewa shi ita zakka ko kuɗin zakka ba wai wani kuɗi ne da kai Alhaji kake alfarma wa mutane da shi ba.
Da shi ba.
Ba wai kana yi wa mutane alfarma da shi ba. Mu kula da kyau ƙwarai da gaske, Malam Usman.
To. To ya yake?
Hakki ne na Allah da ya ɗora maka dole ka cire ka bayarwa wanda Allah ya ce a ba su. Amma sai dai musuluncin ya baka zaɓi tunda dai kuɗinka ne, kuma cikin waɗanda aka ce a ba su ka zaɓi wanda ya dace a bashi. Yanzu misali in aka ce talakawa suna da yawa, to in ka ce talaka na unguwa kaza na guri kaza shi zaka bawa, kana da wannan damar, amma dole sai dai ka bawa talakawa.
Ya yi ƙwarai kuwa.
In aka ce ka bawa miskini, dole sai ka bawa miskini, amma kana da dama ka zaɓa a cikin miskinan nan, cikin ƴan uwanka ne, cikin ƴan unguwanka ne, cikin ma'aikatanka ne, wannan damar ka ce. Amma asalin wato hakki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, tu'khadhu, karɓa ake yi, ba wai lallaɓi ake ba.
Ba lallaɓi ake ba.
Ba lallaɓawa ake ba. Fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim.
Agniya fuqara.
Ana karɓa da shi yasa a hukunce hukuncen zakka a musulunci, idan aka same ka baka bayarwa, za a kwata da ƙarfi kuma a ƙwace rabin dukiyar taka.
Uquba.
Ƙwarai da gaske, inna akhiruha wa shatra malihi, kamar da cikin sunan Ibn Hibban, Ibn Hibban, akhiruha wa shatra malihi. Saboda haka ya kamata mu ƙara kira da zaburar da 'yan uwanmu mawadata masu shi cewa ku ba da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu taɓa ji a duniya inda wai ba da zakka ya sa mutum ya durƙushe ba.
Gaskiya ne.
Bal ma zakka tana haɓaka dukiya ne.
Dukiya ne.
Ma naqasa malun min sadaqa, in ji manzon Allah. Ba a taɓa samun mutum ya ja da baya ba, ya ci baya da arzikinsa ba, ya koma baya ba saboda wai yana ba da sadaka. Kuma ka bibiya ka gani, dukkan wanda ke ba da zakka za ga kullum dukiyarsa ƙara haɓaka take yi, ƙara bunƙasa take yi, ƙara yawa take yi.
Kai, astaghfirullah. Haɓaka take.
Ga kuma kariya.
Ga kuma kariya. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Khudh min amwalihim, Allah ya ce ka karɓa daga dukiyarsu sadaqatan, wata irin sadaka ta dole, wanda wannan sadakar in ka karɓa, tuzakkihim, za ta tsarkake su, za ta tsarkake su, kuma ka yi masu addu'a in ka karɓa din. Saboda haka a takaicen takaitawa mun shiga wata magana ba tare da mun amsa mai tambayar Shi cewa ke zai iya jawo da lokacin zakarsa baya.
Tambayar sa ba.
Amsa ita ce eh, ya halatta. An rawaito cewa Sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, lokacin zakarsa ba a Ramadana ba ne ba, amma yakan jawo zakar tasa baya.
Ta dawo
Abin da ba a so ba, ba a so shine Ka jinkirta, amma ka yi ta akan lokacinta, na'am, damar ka ce.
ka jinkirta.
Ka jawo ta baya, wannan ma an halatta maka, amma ka jinkirta lokacin ta yayi, wannan kuma ka aikata laifi.
Bai halatta ba.
Wallahu ta'ala alam.
Malam, bayanin ka yana nuna cewa idan mutum ya cire zakka, wannan dukiyan kare ji kamar nasa ne, kayan Allah ne.
Eh, amma kuma in ka cire din fa malam, lada fa za ka samu.
Eh, shi ne ai.
Kada ka ɗauka dan ka cire zakar ka kuma shikenan kamar wani kuɗi ne na Haraji ne wanda dai irin dan ka yanzu ka ba da VAT ko ka ba da wani abu Yawa, ba wani abun da za a baka a gwamnati kawai dai.
Kamar wani haraji ne. Yawwa, eh. Da gwamnati ke karɓa.
Amma wannan fa ɗaya daga cikin rukunan musulunci biyar ne.
Wallahi tallahi.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ranar gobe kiyama wanda baya cire zakka, ita dukiyar za ta zamto mutum mutumi. Ma'ana in misali baya ba da zakkar dabbobi ne, to wannan dabba dukiyar za ta nau'in dabban za ta zamto ta zo ta dinga ɗaga shi sama, tana surarsa, tana dokawa, tana tattakawa, tana cewa ni ne dukiyarka, ni ne arzikinka, wanda ba na baka cire masa mai zakka.
Na'am na'am. Nau'in dabban da Zakka.
Kaga a wulaƙanta ka a filin alkiyama, kowa ya ganka mutumin banza a gaban jama'a, kuma ƙarshe a khuduhu fa ghulluhu thumma aljahima salluhu, ku kama shi, ku ɗaure shi, ku sa shi a wutar jahannama, inji Allah.
Gaban jama'a. Lillahi wa inna
Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un.
Fasluku. La min ghislin. Astaghfirullah.
Saboda haka wanda Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya, dama ce ta ya tara wa kansa lada, ya cire zakka, ya ba da sadaka, ya yi ayyukan alheri.
Astaghfirullah. Gaskiya.
Wanda kuma ka cire din fa shine naka.
Shine naka.
Musamman a wannan zamani muna ganin yadda yara suke cin amanar iyayensu bayansu.
Abubuwa suke Wallahi.
Duk wanda yake mai karantarwa zai dinga jin labaruka da tambayoyi masu ɗaga hankali.
Wallahi. Masu ɗaga hankali.
Kamar ka je an ci yara su ce to mu haɗu mu yi wa babanmu wani wakafi ma, sai ce ni na rana kawai can ya je ya karisa, kuma ba mahaifinsa ba.
Wallahi. Sosai,
To in maza maza malam ka shuka wa kanka alheri, ka ribaci abin da ka tara, ka yi gina wa kanka alheri.
Wallahi.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Wannan malamar tambaya ta gaba tana tambaya ne akan washin akwai bambanci ne tsakanin sallar namiji da mace?
To, asali duk inda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya yi umarni wa maza su yi wata ibada, to mata ma sun shiga.
Na'am na'am.
Aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in.
Na'am na'am.
Ku tsaye da sallah har da mata, ku ba da zakka har da mata, ku yi tsoron Allah har da mata, ku yi sallah har da mata, ku yi gaskiya har da mata. Amma malamai suka ce duk gurin da ka ji an ware mata cewa ku yi kaza, to wannan banda maza. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasula.
Na'am.
Nan gurin musamman wa qarna, ku zauna, wannan banda me, banda mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke cewa innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Mata da ka gansu nan ai warin takalmi ne na aya mazaje.
Na mazaje.
Haka ake tafiya tare a harkar lamuran addini, in ban da gurin da shari'a ta ce nan na mata ne, nan na maza ne. Mu dawo tambayar da ta yi akan maganar sallah.
Sallah.
A sallah babu wani bambanci tsakanin sallar namiji Da sallar mace, in dai ba umarni na gaba ɗaya da an san cewa nan gurin dama ana so maza su kula da wannan tsarin, wannan kuma tsarin ba na mata ba ne ba.
Na'am.
Ɗau misali, wasu zaka ji suna cewa ai mace ba ta yin iƙama. To dama dan me mace za ta yi iƙama? Ai iƙama fa kiran sallah ne. Kowace sallah tana da kiran sallah guda biyu.
Guda biyu, na'am.
Kiran sallah na farko shine sanarwa cewa lokacin sallar ya shiga, nan gaba kaɗan za a tada sallah.
Za ta da sallah, na'am.
Iƙama kuma shela ake yi akan cewa an fara sallah.
Na cewa an tada.
Shi ma kiran sallah na cewa an fara sallah. Me yasa aka ce wanda yake sallah shi ɗaya ba sai ya iƙama ba?
Gaskiya ne.
Saboda ba sai ya sanar da kowa ba. Sallah ce wacce ta shafe shi kaɗansa.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? Saboda haka ita kuma da take ake so sallar ta yi ta a ɓoye a cikin ɗakin ta yafi a tsakar gidanta.
A ɗakinta. Gaskiya ne.
A tsakar gidanta yafi ta yi a masallacin manzon Allah ma. Saboda haka ina ita ina maganar wai ta yi iƙama ta sanar da wa sallah.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Ka ji dalilin ki na ba. Ba wai dan ita mace ne yasa ba za ta yi iƙama ba.
Na'am.
Amma in ban da haka, tun daga kabarar harama Allahu akbar a sallah, da na maza da mata ɗaya ne.
Na'am. Ɗaya ne.
Mace yadda namiji aka ce ake so ya yi ƙabdu, ya ɗora hannunsa na dama akan hagu, haka ma mata ake so su yi.
Akan. Na'am.
Karatun Fatiha mata za su yi, maza ma za su yi. Wajen bayyana karatu cewa maza ne suke bayyanawa, mata ba sa bayyanawa, da wane dalili za ka cire mata ka ce ban da su?
Na'am. Na'am.
Ai ba kai ka sa sallan ba. Wanda ya sa sallan, Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Alqur'ani shine zai ce guri kaza banda ku. In kai ka dakatar da su dan me, da wani dalili? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, Allah zai tambaye ka. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Duk girman malantarka ba za ka zo ka ce kawai abu kaza ya zama haram, abu kaza ya zama halal ba. Kai ma fa ɗan dakon ilimi zance ne. Kawai abin da ka karanta ne za ka faɗa, ba wai kai a gurinka za ka ƙirƙiri naka ka ce ai ƙari a ciki ba.
Ka ce ga shi ba ne,
Baka da wannan damar, komai malintarka. Me yasa aka ce duk wanda ya shigo da wani abin da bai da asali sai mu ce ya yi bidiya?
Haka ne.
Yawwa, balle kuma ai ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata an samu suna bayyana karatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya jiyo wata wacce take karanta Alkur'ani a masallaci, ya ce a ce mata ta koma gida cewa mijinta yana da haƙƙi a kanta. Inda ba bayyana karatun take ba, yaya za a yi aji?
Karatun take da ba za a ji ta. Ba za a ji ta ba.
Saboda haka ya kamata mata su kula ƙwarai da gaske a wannan gabar cewa lallai yanda ake bayyana karatu hakan nan maza suke bayyana su ma haka za su bayyana.
Haka mata za su bayyana.
Sai dai kawai zance na gaba ɗaya a cewa su mata saboda muryarsu tana da jan hankali, kuma mu maza duk yanda ka ji murya mai zaƙi na mata galibi laɓewa ake a ci gaba da ji. Saboda haka sai ya zamto cewa karatunta da za ta yi, za ta yi ne wanda za ta ji yadda kanta ne ta zamto cewa ta bayyana, ba wanda zai ja hankalin na waje zuwa gare ta ba.
Gaskiya.
Allah ya ce Alqur'ani: ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'u alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa.
Ma'ruf. Qawlan ma'rufa.
Wace mata ko karatu suke dole ya zamto cewa ya iya jan hankali, sai ya zamto cewa an taƙaita shi yanda ba zai zamto fitina ba.
Na'am.
Idan aka tafi ruku'i, yanda dai yake a sunar manzo Allah haka mace za ta yi, haka namiji ma zai yi.
Haka namiji ma zai jira.
Zikirin da ake a ruku'i mace haka za ta yi, namiji ma haka zai yi. Idan aka ɗago daga ruku'i, zikirin da namiji yake yi haka ma mace za ta yi.
Shi da ta yi.
In aka je sujada haka nan har zuwa tahiyya, yanda namiji ke sallama haka mace ke sallama. Cewa bambantawa wajen tsayuwa, shi namiji ya buɗe kafarsa ita tsuke, wannan ma babu dalili.
Ne, eh.
Yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
Ba a muni usalli. Na'am.
Manzon Allah ce ku yi sallah kamar yadda kuga ina yin sallah, mazan ku da matan ku. Mu kiyaye ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am. Tunda shi annabin maza da mata ne.
Wallahu ta'ala alam. Annabi maza da mata ne.
Gaskiya ne.
Inda akwai wani abu na mata da manzon Allah sallama ya keɓance.
Gaskiya ne.
Na Malam Usman.
To tambayar mu ta gaba, malam, tana da faɗi.
Mece ce ta?
Saboda tambaya ne akan harka na handset. Wannan mai tambaya yana tambaya ne akan wai shin malam ya halatta mutum idan da ka yi magana da wani ka ɗan yi recording ɗin maganarsa saboda kafa hujja gaba?
To Malam Usman, me ya faɗi a nan gurin? Kawai haramun ne.
Saboda duk wanda ya faɗa maka zance ya baka amana sani.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da kai rikodin ɗin mutum, babu tabbacin wannan abun zai tsaya a hannunka.
Kuma gaskiya.
Za ka iya sayar da wayan. Wani saɓani zai iya shiga tsakanin ku, kashe bari ka ci amanarsa.
Sosai.
Kuma kullum mutum so ake yi ya ɓoye abu nashi, kai kuma yanzu kana ƙoƙarin bayyana wani sirrinsa. Manzo Allah ke cewa ista'inu ala hawaijikum bil kitman fa inna kulla sahiban ni'matin mahsud.
Gaskiya.
Duk wanda ya gaya maka zance ya baka amanar wannan zancen.
Gaskiya.
Kuma wace hujja? Ai idan hujjar ne, a su masu kula da waɗannan networks ɗin suna da tsarin da suke killace dukkan maganganun da ya gudana ta hanyar su.
Gaskiya ne.
Kuma akwai tsari da ake bi na doka don komawa zuwa gare su don a zaƙulo maganar da aka yi tsakanin wani da wani da kuma umarnin kotu. In dai hujja ne, sai a bari sai in buƙatar haka ta Amma ya fi kama da cin amana da ke faruwa tsakanin mutane.
Gaskiya ne. Amana,
Cin amana ne na gaske, na gaske, ba na gaske ba na wasa ba. Saboda haka don manzon Allah yake cewa yana daga cikin alamun munafiki guda uku cewa wa idza tumina Khan.
Hana.
Idan aka bashi amana sai ya ci amana.
A'udhu billahi.
Ba wanda zai so a ce a ringa rikodin din maganarsa.
Maganarsa, Ba da saninsa ba, ba da
Kuma wani abu ne wanda yake ai na kyama ba da saninsa ba. Saboda haka ya baka amanar zance ne, kai ka ci amanarsa, ka ɓoye wannan zancen.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Kamar ya baka kuɗi ne ka ci amanarsa.
Tabbas, wallahi.
Saboda haka mu kula ƙwarai da gaske wasu abubuwa, saboda facilities ɗin da technologies ɗin yake zuwa da shi, muna cewa komai sai mu applying dan mu ga ya ake yi.
Kuma addini ya shiga.
Ya kamata mu sani cewa ko da tsarin duniyanci ya zo da wani abu, kai fa sunanka musulmi.
Ne, ƙwarai ƙwarai.
Bayan dokokin ƙasa da dokokin yau da kullum, akwai kuma dokokin Allah da dokokin da manzon Allah ya zo da, wanda su ne dokokin addininka, wanda su ya kamata ka ringa lura da su.
Addininka.
Su ne za a kama ka a nan duniya, a kuma kama ka akan su a lahira.
Farko.
Wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne babba, kuskure ne babba, kuskure ne babba. Ya kamata koma mu kiyaye.
Gaskiya ne.
Wallahu ta'ala alam.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rama, ni Usman Ibrahim Gokar nake ce da ku assalamu alaikum warahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.